Mata da ƙananan yara 360 ne sojoji suka ceto daga hannun 'yan ta'adda bayan an yi garkuwa da su a Ngoshe da wasu al'ummomin jihar Borno, inda suka shafe lokaci mai tsawo a tsare a maɓoyar 'yan ta'addar da ke tsaunukan Mandara. Kamar yadda tashar Channels Television ta rawaito, rundunar Operation Haɗin Kai ta ce an samu nasarar ceto mutanen ne a wani samame da ta kai bayan makonni na tattara bayanan sirri da tsara farmaki. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Kanal Haruna M. Sani, ya bayyana cewa aiki na daga cikin manyan ayyukan ceto waɗanda aka yi garkuwa da su da aka gudanar a yankin arewa maso gabas a baya-bayan nan. DCL Hausa ta rawaito cewa mutanen da aka ceto sun haɗa da mata da yara da aka sace daga al'ummomi daban-daban, musamman daga yankin Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. A cewarsa, dakarun rundunar sun kai samame ne bayan samun sahihan bayanan sirri kan inda aka tsare mutanen, lamarin da ya ba su damar mamaye sansanin tare da tarwatsa 'yan ta'addar kafin su shirya mayar da martani. Rundunar ta ce an kai waɗanda aka ceto wurare masu tsaro domin samun kulawar lafiya da tallafin jin kai. Sai dai ta bayyana cewa jarirai biyu sun rasu sakamakon gajiyawa da wahalhalun da suka sha yayin da ake fitar da su daga yankin tsaunukan. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar matasan kudancin Borno ta ce wasu jarirai huɗu da aka haifa yayin da mutanen ke tsare sun rasu sakamakon rashin lafiya, yayin da iyayensu mata ke ci gaba da samun kulawar likitoci. Rundunar ta jaddada cewa za ta ci gaba da gudanar da farmaki da sintiri domin kawar da raguwar 'yan ta'adda da kuma hana sake aukuwar irin waɗannan hare-hare a yankin. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.